Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi, tabbas wannan rashin imani ya yi yawa. Yadda wani saurayi ya wa budurwarsa ciki har sau biyu kuma yana zuban mata, sannan kuma daga baya ya bayyana cewa ita ba kalar matar da zai aura ba ce ba. Wannan labari idan ka tsaya ka saurara daga bakin wannan budurwa, tabbas sai ka zuban mata da hawaye irin yadda wannan saurayi ya cuce ta. Domin kuwa maza gaskiya muna da wani abu wanda bai kamata a ce muna yi wa mata ba. Domin kuwa a halin yanzu ka san cewa duk inda zuciyarka ta kai ka, bai kamata a ce ka aikata wannan mugun al'amari ba. Domin kuwa idan har ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, za ka tabbatar da cewa wannan bawan Allah ba shi da imani ko kaɗan. Domin kuwa ya yi wa wannan budurwa abin da bai dace ba. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji cikakken labari daga bakin wannan budurwa akan abin da ta bayyana. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. A yanzu haka wani labari yake ta yawo a kafofin sada zumunta, wanda a yanzu haka duk wanda ya kasance yana da imani tabbas sai ya zubarwa da wannan budurwa hawaye akan abin da wannan saurayi ya aikata mata. Duba da irin yadda da ta bashi da kuma amana da cewa za ta aure shi, haka zalika shi ma ya bayyana cewa zai aure ta. Hakan ne yasa ta saki jiki da shi har ya mata ciki sau biyu kuma yana zuban mata. Wanda a yanzu haka wannan lamari ya zamto sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga wannan cikakken labarin ka saurara ka ji daga bakin wannan budurwa, ka ji abin da ta bayyana akan abin da wannan saurayin ya mata. Tabbas ya kamata a ce mata ku ringa kula da saurayi, domin kuwa wasu mazajen ba mazajen aure ba ne ba, sun zo su lalata miki rayuwa ne su tafi. Ga cikakken bidiyon ka saurara ka ji abin da wannan budurwa ta bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Baiwar Allah, me sunanki?
Sunana Walida.
Walida, daga ina?
Daga Gwalan.
Gwalan?
Eh.
To, ga ki a ofishin Adamawa Concerned Citizen, me ke tafe da ke?
Na kawo.
Kin kawo me?
Na kawo ƙara ne akan wani.
Ƙara mene ya faru?
Wani ne da ya lalata min rayuwa na.
Wani? Waye shi?
Sunansa Nura Suleiman.
Nuru Suleiman. Shekarunki nawa ne?
Shekara na 19.
19. To, me ne haɗa ki da Nuru Suleiman?
Ya zo da nema niyan yana so na da aure. To ya ce yana so na, ni kuma irin na ɗauka ko wasa ne, sai na ce mai me zan yi da shi. Sai har ya kai ga ya furta min cewa wai in Allah ya yarda da kaina zan zo ina neman sa, ni da ƙafana zan zo ina neman sa. Sai na ce masa li'ilafi ban ji bakinka ba. Ana nan ana nan har ya kai ga ya ƙara min magana, sai na ce mishi to shikenan ya zo gidanmu. Da na ce mai ya zo gidanmu sai ya zo. Yana zuwa yana zuwa, na ce mishi ya isa ya gaida iyayena, har ya je ya gaishe su. Suka yarda akan cewa yana zuwa wurina. Ko da yaushe in aka ce mishi ya turo sai ya ce zai turo. Ko da yaushe maganan ɗaya ne, zai turo. To har yanzu dai har ya kai ga cewa zai zo ya siya gida a unguwarmu. Na ce masa to Allah ya sanya alkhairi, Allah ya nuna mana lokacin. Da ya saya gidan sai ya ce yana buƙatan da in je in kalla wannan gidan. Sai na ce mai a'a, ni kam ba sai na je ba. Sai ya ce akan me yasa ba na son sa ne da gaske? Na ce ina son ka ma. To in dai ina son sa in yadda in bi sa gidan da ya saya. Sai na ce mai to shikenan, insha Allah zan je in gani. Washe gari da ya zo sai ya ce maganan tafiya mu je mu ga gida. Sai na ce to ba in kira ƙanwana ta raka mu. Sai ya ce a'a, ba sai na kira kowa ba, mu je tare kawai.
Sai na ce mai a'a, sai na kira ƙanwana. Sai ya ce to har yanzu dai ba yadda tsakanina da shi, ban yadda ina son sa ba. Ni kuma har ga Allah a lokacin ba abin da yake ce min. In dai ya ce min ban yarda da shi nan ba, sai ga kamar ba na son sa. Sai na ce mai to shikenan, mu je. To dama layin tsakanin gidan da ya siya da gidanmu ba nisa, kuma a layin anguwan akwai ƙawayena da yawa. Sai muka je, mun zo wucewa ƙawayena suna hira, sai suka min magana, "Walida, ina da ki je?" Sai na ce zan je gidan nan ne, wai Nura ya ce min ya siya inda za mu zauna. Sai na ce mai to, sai suka ce to shikenan, a fito lafiya. Da muka shiga da ni da shi, sai suka turo yaro, sai na ce mishi na ga gida, Allah ya sanya alkhairi, mu tafi. Sai ya ce ba wannan ba, daga zuwa ya tafiya ban yadda da shi ba ne. Na ce na yadda da kai mana. Sai ya ce to me yasa daga zuwan mu? Muna cikin haka sai ga yaro sun aiko ƙawaye na ɗin, wai salamu alaikum, ina son kunun zaƙi. Sai ya ce don uwarku, ai kun san me kunun zaƙin ba ta nan, ta riga da ta ƙaura, ba a sai da kunun zaƙi a gidan nan yanzu. Sai yaran suna laɓe suka kwashe da dariya. Sai ya fito ya rufe ƙofan gidan. Da ya rufe ƙofan gidan sai ya koma. Sai ya ce in zauna. Sai na ce mai a'a, ni ba sai na zauna ba. To mu shiga ɗaki. Na ce mai a'a, ni fa kawai mu tafi yanzu haka, ni a tsarge nake, kaga ka fito mu tafi kawai ni yanzu. Tunda ka kalla mun zo ganin gida ne kuma mun kalla. Sai ya ce shi dai bai yadda ba akan ba na son sa in zo mu je mu shiga ɗakin. Sai na bi sa duk dai don ya yadda ina son sa, amma hakan bai sa ya yadda ina son sa ba har sai da ya tabbatar ya ɓalla ni.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wani al'amari ya kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata mata ku ringa karatun ta nutsu a kan maza, domin kuwa ba kowanne namiji ne zai zo ya ce zai aure ki ba kuma ya aure ki. Wasu na amfani da kalmar za su aure ki ne su lalata miki rayuwa su tashi su tafi, domin kuwa mafi akasari abin da aka fi yi yanzu kenan. Za ka ga maza sai su zo su yi wa mace alƙawarin cewa za su aure ta don macen nan ta saki jiki da su, duk abin da suka yi sun san cewa zai aure ta. Amma kuma wasu mazan sai ka ga bayan sun gama yin abin da ya kawo su, sai ka ga cewa sun rabu da wannan macen, kuma ita ta sa ran cewa aurenta za su yi. Hakan ne sa a yanzu haka mata da yawa ake lalata musu rayuwa, wanda hakan samsam bai kamata ba. Ya kamata a ce duk wani namiji ya ringa kula da wannan al'amari, kuma ya san cewa babu kyau abin da kai wa 'yar wani kai ma za a yi wa 'yarka, domin kuwa a halin yanzu wannan lamari ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Muna fatan Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin summa amin. Domin a halin yanzu wannan al'amari al'amari ne wanda ya kamata a ce mutane da yawa su lura kuma su kula da shi, domin kuwa babban al'amari ne ba ƙarami ba, sakamakon yadda wasu matan da yawa a halin yanzu ba su ɗauke shi a babban al'amari ba. Ya kamata a ce ki tsaya ki kula idan namiji ya zo ya bayyana cewa zai aure ki, ki tabbatar da cewa kin kare mutuncinki a gurinsa, duk abin da zai nema kada ki ba shi. Muna fatan Allah ya ci gaba da tona asirin irin waɗannan mazaje, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu.